Pet Nana. Pet Nana. Pet Nana. What are you doing? Kin sa cokali a gaba kina ta cuye kofi kofi kofi. Ki ɗau abinci ki cikin ici. Look, bari in gaya miki. Wannan tunanin da ke ba zai kai ki ba. Ko ku kina ganin wannan tunanin shine zai miki maganin matsalar ki? To bari in gaya miki, dukkanin al'amari yana hannun Ubangiji. Wannan tunanin ba inda zai kai ki, saboda kana so ki cire wannan tunanin, ki fawwala wa Allah subhanahu wataala al'amarin ki. Allah shine zai miki maganin wannan abu.
Ni fa ba tunanin wani abu nake ba. Dama.
Dama me? Rufan baki da Allah, shut up. Abin da nake so da ke shine ki concentrate akan abin da yake gaban ki, ki ɗauki ki sha. Wannan tunanin ki cire shi daga ranki idan ba so ki wata cuta kuma ta zo ta kama ki ba. Eh, kina ta tunani sai cuta ta kama ki, a zo a rasa kanta a rasa gindinta. Kin san yanzu babu wahala da mutum ya fara ciwo shikenan. Ki ɗauki ki sha. Ne kin masa na kusa. Wannan shi ajiye ne ci.
Yes. I'm coming. Na ce ina zuwa. Na same ki. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, kamar a mafarki ke ce.
Wallahi dai an daɗe ba.
Lafiya lau, ya gari?
Wallahi lafiya ƙalau.
Gaskiya na ji daɗin zuwa bar rufe. Dan wannan hiran ba ma yi ta a zaune ba.
To ƙawata.
Haba ƙawata. Shikenan dan an ɗauke ki an kai ki America gaba ɗaya sai ki bi ki manta da mutane.
Haba Fitnana. Ta ya za yi na manta da ke? Ai ke ma kin san ba zan iya manta da ke ba. Sai ka ce wata shekara 10? Balantana ma shekara 4 na yi.
To yanzu ya garin ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mai gidan naki?
Ah, ya tafi kasuwa, amma na san yanzu haka ma bai wuce irin awa 1 ko 2 ba ki gan shi ya dawo.
Allah sarki.
Salamu alaikum. A'a, ni dan wani kuka kuka nake ji fa.
Yawwa, ki san me? Ki ce wa Ɗahiru kawai ku tafi don ni sai dare ma zan dawo.
Ina kika samo jariri?
Ɗana ne.
Ɗanki kuma?
Kina nufin ba zan yi haihuwa ba ne ba? Ke ma kika haihu balantana ni?
Ban haihu ba har yanzu, duk da kwa da san irin haihuwar da nake yi, amma ɗa ya gagare ni.
Pet! Pet Nana! Pet Nana! Ban san sau nawa zan ci gaba da baki haƙuri ba akan wannan matsala, Pet Nana. Na faɗa miki komai lokaci ne, amma kin kasa fahimta ta.
To yanzu me ke so a yi?
Wallahi Suleiman, baka da gaskiya. Ko kuwa kai baka san ɗan, ni kaɗai ce nake damuwa? Me yasa ko a fuska baka damu ba? Ka manta yau shekarar mu 8 da yin aure? Kullum sai dai in ga ƙawayena da 'ya'yansu, amma ni har yau babu wata magana. Kuma kai ko ta yin mu je asibiti baka yin ba, tun da ka kai ni so ɗaya baka ƙara magana ba. Ai da da adalci ma ka gaya min me ke faruwa, me likitan ya gaya maka.
Wato na lura da ke fitna na rigima kawai kike ci. Shi yasa kika tashi cikin dare ke so ki min wannan abu. Amma
Wallahi Allah da abin da za a yi sai dai a yi.
Wannan shi ne sakamakon da ya nuna mana idan ka bai ta samu ciki, to da ya haura wata 3 gaskiya komai zai iya faruwa. Saboda abin da yake nuna cewa an zubar mata ciki ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Doctor, na ji duk abin da ka ce. Amma yanzu dan Allah kana ga babu wani abu da za a iya yi a taimaki yarinyar nan?
Abu ɗaya ne kawai za a yi, kar ka bata ta ɗauki ciki. So in dai ta ɗauka ya haura wani lokutan, to komai zai iya faruwa.
Kuma yanzu doctor, kana ganin daga sanda ta fara wannan abin zuwa yanzu akalla result ɗin ku ya nuna za a samu kamar wata nawa?
Eh to, zai kai kamar wata 6.
Wannan shine result.
Wannan shine result.
To, thank you very much. Nagode, doctor.
Na gode.
Nagode.
Na gode.
Sai ka ji ni.
Na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Betnana. Betnana. Me ke faruwa kin zo ne kin kwanta haka? Ko kina da nan zaki kwana?
Wai malam, a cikin gidan nan ba na faɗa maka cewa kowa ya harkarsa ba ne ba? Tunda ba za ka iya magance min matsalata ba. Shikenan.
Dakto na.
Assalamu alaikum, Malam Suleiman.
Ya gari, ya aiki?
Lafiya kalau wallahi.
Ya kuma hidindimu?
Alhamdulillah.
Dakto. Wani muhimmin abu ne yake tafa da ni. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Wannan da ka riga ka san kowace ce.
Na shaida ta, matarka ce. Madam ce.
To Allah da ikonsa dai madan tana da juna biyu.
Alhamdulillah.
Kuma a hakikanin gaskiya shi wannan ciki ba ma buƙatar sa yanzu. Don haka so muke a zubar da shi. Wannan ce ta sa na ga cewa ba ni da inda zan je a gaggauce a biya min buƙatata da ya wuce wajenka.
Amma Suleiman, ba ka ganin cewa aka zuba cikin nan da matsala? Saboda ka san shi zub da ciki in an zubar akwai matsalar da take biyo baya. Kuma gaskiya babu daɗi, abin baya yin kyau.
Dakta, baka da matsala. Ni ma na yarda, dan ni na fi shi ma son a zubar.
Yanzu ke a gaban abokin nawa sai kin yi mai wannan magana saboda baki da kunya?
To ita soyayya tana ɓuya ne.
To, a hakikanin gaskiya duk to kamar yadda kai bayani ba abin da ban gaya mata ba. Dan ni kaina ba a san raina za a zubar da wannan ciki ba. To amma ka riga ka san ni Allah ya dora min wani abu. Ina son ta, ina ƙaunarta, kuma ina buƙatar in ga na faranta mata rai.
To shi kenan, Suleiman.
Wannan shine yasa ka ga na biye mata. Ke kuma kar ki ga na biye miki wannan lokacin. Ki ƙara kawo wata buƙata makamanciyar wannan nan gaba. Ba zan lamunta ba. Kin ji na gaya miki.
To yanzu ba shi kenan, magana ya riga ya wuce.
To yanzu ya kake gani, za mu iya zuwa kenan gobe mu dawo ko a'a yau za mu iya zama?
Gaskiya sai dai gobe.
To kamar ƙarfe nawa?
Sai zuwa kamar 2 insha Allah ina fito aiki sai ku zo.
To shikenan, ba wani abu. To ke kin ji, gobe sai ki gama da abin da ki gama da wuri. Ƙarfe 2 sai ki mana anan sai a zo a yi biya miki buƙatar taki ko?
To mu tafi.
To, doctor.
Shikenan.
Shikenan, zan wuce.
Na gode.
Na gode madalla. Sai mu wuce ko? A gintse. Ina son ganin ki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da wannan matsalar amma baka taɓa faɗa min ba, ka bar ni a cikin zulumi. Me yasa ka ɓoye mini?
Pet Nana, tun farko na san komai kuma ina sane na haidin miki abubuwa da yawa a ciki. Ba na ƙi gaya miki ba ne don wani abu. Na ƙi gaya miki ne na kuma ɓoye miki domin ina gudun tashin hankalin da zaki shiga da tunani da zulumi, domin na imanin cewa inda na sanar da ke tun farkon al'amarin nan, firgici da tashin hankali da ɗimuwar da zaki shiga sai ya ninninka akan wanda ya faru yanzu. Shi yasa sau da yawa kike ji ina ce miki ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ki rage tunani, domin na san komai ne. Well, abin da nake so ki gane a nan shine ki yi haƙuri. Ina son ki a haka. Duk yadda na same ki ina son ki kuma zan zauna da ki, ina ƙaunar ki. Kin gane ko? Don haka ki yi haƙuri.
Na gode, amma wace mafita ka samu mana?
Eto, hanya guda ɗaya ita ce hanyar da nake ganin idan mun bi za mu iya ganin ɗanmu ko ‘yarmu a gabanmu da gani harki. Wannan hanya kuma tana da matsanancin wahala, musamman ga ke mai tsananin kishi.
Kaga, kowace hanya ce zan iya amince mata, amma idan ba kishiya za ka yi min ba.
Surrogate mother.
Yanzu ƙawata mai shawarar ki?
Wannan ai ba wata matsala ba ce ba Khadija. Matsalar ɗaya ne kawai. Yarinyar da za mu samu mu ɗaura. Saboda kin san fa 'yan matan yanzu ba abin yadda ba ne ba.
Ai kwanaki da wata ta zo ta zauna ta ƙwace min miji, gara a ce na mutu har abada ban samu ɗa ba.
Wallahi ƙawata ba za ki taɓa canjawa ba.
Kin ga, ina kishi ma akan kawa, balantana akan miji. Ke fa kin sani ba na so in ganki tare da kowa, balantana kuma mijina in ga wata ta raɓe shi. Dole hankalina ya tashi. To ki yi tunani macen da ta yi kishi akan ƙawarta akan mijinta kuma ya kenan. Ya kuma maganar nan tamu da muka yi da ke?
Yana nan.
To ƙawata wannan ba za ta iya ba ne? Haka alamar yarinyar za ta yi hankali fa.
Babu laifi gaskiya saboda yarinyar akwai hankali. Amma zan yi mata magana sai mu ji abin da za ta ce.
Kirawo min ita. Kin ga babu wannan maganar. Sai kin kira min ita ta faɗi abin da nake so in ji da kunne na. Saboda ba zan tafi fa daga nan ba har sai ta zo wajen nan kuma ina so in koma gida da ƙwarin gwiwata. Kira min ita.
Shikenan. Mariya! Mariya!
Na'am Hajiya. Wani sa'ilin idan ina na dannan waya sai ka hana ni, yau kuma gashi kai ne kake yi.
Ni ba wai ina danne danne ba ne, ina duba wani ɗan saƙo ne a cikin wayar.
To idan ma dai ita ce, ka ce ina gaishe ta.
Allah sarki. Ni ya bana miki black market. Ba wata budurwa, saƙo ne kawai nake duba. Sweetheart, yau ya nake ganin ki ne kina wani fara'a, kina wani annuri kamar washe garin da aka kawo ki. Ko dai akwai labari ne a bakin ki?
Labarai ma dai zaka ce. Dan idan ka ce labari ɗaya kenan, kaga kuma labarai ai da yawa.
Eh to gaskiya ne.
Dama wacce za ta yi mana aikin nan, na riga na gama samu ta.
Aiki aiki, wani aiki fa?
Ya wani aiki, ka manta ne?
Okay. A kin samu ta?
Ƙwarai kuwa.
Sweetheart, a ina kika samu ta?
Ba mun yi da kai zan je gidan nan sai ba? To, bayan na je gidan shi ne na ga 'yar aikin ta.
To amma budurwa ce ko bazawara ce?
Budurwa ce.
Budurwa ce. To, amma ina ganin kina ganin hakan ba zai sa ta ɓata rayuwarta ba kuwa?
Ba zai yi mata komai ba insha Allah, kuma ma idan baka manta ba ai kuɗi za mu bata.
Haka ne. Gaskiya na yadda, sweetheart, yau kin zo da labari mai daɗin ji. To yanzu abin da za mu yi sai mu yi fatan Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa a yi asa'a. Ko?
Amin. Mai 'yan mata da yawa.
A'a.
A'a, a'a, me zan gani haka? Oh, na gane nufinki. So kike ki yi min asarar ɗan ko?
Na Allah anti ki haƙuri. Gani ne aikin yi miki yawa shine na ce bari in zo in ɗan rarrage miki wasu.
Ba na so. Ni fa a cikin gidan nan ba na ɗauko ki ne don ki zo ki dinga min shara ko ki dinga min wanke wanke ba. Na ɗauko ki ne domin ki zauna ki min renon ciki. Ba ni mana.
A'a. Me yake faruwa ne? Amma gaskiya ke wallahi baki da imani. In ban da abinki ke me yake ki tausaya yarinyar nan mana? Eh, da me za ta ji da masifar ki ko da wannan abin da take ɗauke da shi tirtsi tirtsi? Saboda Allah, saboda Annabi.
Ni Suleiman, ni kake yi wa gorin ciki? Lallai sai yanzu zuciyata ta gaskatar min da zargin da nake yi akan yarinyar nan. Wato san yarinyar nan kake yi.
Matsala ta da ke da kikiya ce ba kya fahimta. In ban da rashin imani kin ɗauko yarinya daga gidansu kin zo kin haɗa ta da wahala. Eh, taimakon ki fa take ba. Abu ne kika kasa ɗauka. Ta zo take renon miki. Eh, ki duba abun nan. Duk mai imani ya kalla ya kamata ya tausaya mata, amma ki ba ki tausaya mata. Sai dai faɗan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ko isa ƙiƙiya, na mi koyo.
Eh, me bisa ta iya ke ce? Domin ke ce baki da imani.
A Suleiman, na fahimci cewa so kake ka bar min mutunci. Na barka a nan sai kai ta faman yi.
Masa, kuma ta gaida Aisha. Ki ko dala abin da nake so da ke. Ki haƙuri. Tunda dai na fahimci cewa Allah ya kusa raba abin da ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Allah ya raba shi kenan ke ma ki huta. Ki haƙuri kuma ki ɗauka cewa wannan abun abu ne na lada kike yi. Ki haƙuri abin da kike.
Menene ne menene me?
Kai Nana. Ki tashi babanki yana falo, ya zo ya ga yaro.
Mummy sai yanzu Abba ya zo.
Wai kina nufin ki shagwaban zaki masa? Ƙatotuwa da ke da yaro a hannu kina kallon ɗinki a gabanki amma kina shagwaba? Shagwaban ma ba a gidan miji ba?
Mummy idan to ban yi wa Abba shagwaɓa ba wa zan wa?
To shikenan.
Baba kuma shine sai yau za ka zo?
To tun kwanaki da na zo, kika ce jikinki ya abin da baki a jin wani abu, yanzu kina da rashin lafiya ne?
Ba ni da lafiya za ka zo.
Ha, kin ga shugaban da kika bana da yanzu kake mutum daga Yaya, kai dai da kallonta. Ba matarka bace haka kurin ka zo ka tsinci mata. Eh, ja'iri me kai mata? Wani son ƙunshi irin na babansa. Yana ina ne baban nasa?
Ya tafi siyo madara.
Na san ko naki.
A'a, shi aka tafi siyowa.
To yanzu kin haƙura? Har lokacin aurenki sai na so miki madarakin lasa. Ai, ohoho.
Ka taho min da ita?
Eh, da yake ni ne abin nan ba? To zai lalata, zai lalata.
To ke ki karɓe shi ki bashi madara ko nono mana.
Yaro rawa yake so ni ban iya kiɗan ba. Yaro rawa yake so ne ban iya kiɗan. Ta gashi. Tongo.
To karɓe shi ki bashi madara ko nono mana.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya isa, ya isa, ya isa. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To ba za ki bashi nonon ba?
Ya lalawa nake ni bai iya kiɗan ba. Ya lalawa nake ni bai iya kiɗan ba. Ya lalawa nake
Ki tashi ki je ki bashi madara mana ko nono.
To ko rana kuke yi ne wai?
Na miye wannan? Kuɗin me?
Kuɗin aikinki ne na biya ki. Ehem, yawwa. Ki kwashe ina ki ina ki, ki bar gidan nan. Don ba na son wata alaƙa da za ta ƙara danganta ki da mijina.
Yanzu ni shikenan rayuwata a wahala za ta ƙare? Anti, ki yi haƙuri for the disappointment. Amma gaskiya ba zan iya abin da kike son na yi ba. Yanzu haka a rayuwata zan iya cewa ba ni da kowa sai shi. Amma na ga kamar ke baki fahimci abin da ake nufi ba. Ga wani karan tsana da kika ɗaura min. Na san ko da wasa ba za ki riƙa bari na in riƙa zuwa ina ganin ɗana ba. Kuɗinku suna nan a cikin wardrobe. Ban tafi da su ba ballantana ku ce na zalunce ku. Don Allah ki yi haƙuri, ki ba Suleiman ma haƙuri.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Me ya fara haka da ranar tsaka, ina zaki je?
Ni wallahi har ka bani tsoro.
Me yake faruwa dan Allah? Kin ɗauko yaran nan da ranar tsaka, ba kya jin ranar nan? Ai kya tausaya yaran nan, me yake faruwa?
Ni gaskiya tafiya zan yi. Ga 100,000 ku can na aje muku, ni bana so, ɗana nake so gaskiya. Ni tafiya zan yi.
Haba Mariya, ya zaki ce haka? Kin ga abin da nake so da ke, dan girman Allah ko menene, ko nawa kike buƙata, ki zo mu je gida mu zauna mu tattauna, za a baki. Amma ki tausaya yaran nan dan Allah.
Ni gaskiya ɗana nake so. Gaskiya. Ni yanzu ma na ɗauko shi, gaskiya tafiya zan yi, dan ni gaskiya ba zan koma ba.
Mariya.
Gaskiya ɗana nake so.
Mariya, ina ganin mutuncin ki dan zatin Allah, dan girman Allah ki tausaya rayuwar yaron nan, dan girman Allah ki zo mu je mu zauna mu tattauna abin da zai faru. Ko nawa ne za a baki? Dan Allah ki zo mu je. Dan girman Allah nace fa, dan girman Allah ki zo mu je.
Gaskiya ni zan koma, amma gaskiya da sharaɗi.
Me sharaɗin ki?
Gaskiya ni dai ba zan iya ba ɗana ba. Idan an yarda za a bar min ɗana to sai na koma, amma an baka ba gaskiya ni ba zan koma ba.
Ko ma menene Mariya, ba zai gagara ba, dan Allah yaron nan yana jira na. Tausaya mai dan girman Allah zo mu tafi. Zo mu je. Zo mu je mana.
Ki haƙuri. Ke kika ce min yarinyar nan mai amana ce.
Wai kai, duk wannan abin da ake kuma ita take ce mahaukaciya ita ke magana. Kai ba za ka magana ba, ita wanda tana wurin rarraba ido ta take ce wanda aka kare kare da aka ƙwace wa yaya. Eh, sai ta abin ta ga dama.
Abba, Abba, Abba na Allah ka yi musu magana su fito min da ɗana.
To yanzu saboda Allah saboda Annabi Abba, me kake so in ci? Wannan abubuwa da suke faruwa dai na san komai a ciki, na san daga inda laifin yake, na san komai. Ba wani abu ne ba, laifi ne na wannan biyo Allah. Da shi ya ja wannan matsala.
Ita ke da laifi?
Ƙwarai da gaske.
Ke, ki fito min da ɗana wallahi duk inda kika kai shi ki kawo min ɗana Allah.
Ba sai ki kwata ba tunda ke kika haifa min shi.
Ha wani kare karen ka, wai kai fito fili ka ga mana me wani cakwaikwaya kuka haɗa ne? Me yake faruwa a gidan nan? Ku ga mana kamai.
Ba za ku kira ni in taho in zo nan in tada wannan zancen wai ana cikin magana ba.
Wallahi ku fito min da ɗana, ba ruwana. Abba, kai musu magana su fito min da ɗana.
Haka daga baki ke ba a nan gidan?
Abba, wannan ita ce Mariya, yarinyar da muke magana a kai. Ita ce yarinyar da ta ɗauki cikin Pet, ta renon mata shi kuma ta haifar mata shi. To abin da ke faruwa shine tun kafin yarinyar nan ta haihu, ba irin tsangwama da wahala da cin mutunci da masifa ta safe daban, ta rana daban, ta yamma daban da Pet bata nuna yarinyar nan ba. A ƙarshe ta haihu ma bata ƙyale ta ba. Yanzu garin rashin mutuncin da take mata ne ma ta sa yarinyar nan ta sungumi wannan jariri ta gudu ta kama hanya, ko in ce ta kore ta, dan kore ta ta yi. Da kyar na same ta hanya na lallaɓo ta tana kuka na dawo da ita cikin gidan nan.
An kore ta ɗin, akan me za ta zauna a gida ta aure mun miji? Wallahi sai ta tafi gidansu. Abba.
Ke, ya ma sunanta kace?
Mariya.
Ke baiwa Allah. Magana nake miki. Nawa ne kuɗin wahalhalun da kika sha? A biya ki kuɗin ki dawo mata da yaronta. Ba shi kenan ba? Nawa kike so?
Ni fa gaskiya ba na son ku. Ni ɗana nake so, saboda it is not easy a ce ka haifi ɗanka sannan ka siyar. Gaskiya ni ɗana nake so.
Ke, kalle ni da kyau. Wallahi ki shiga taitayinki. Ki shiga taitayinki. Don a biki da lalama? To sai in canza hanya, ba za a biki da lalama ba. Da tsiya! Za a danne ki a ƙwace yaron. In sa a maki duka a baki kashi ki koma ƙauye. Ta ki koma ƙauye kun da kika fito kuma tallan nono. Fitinanniya. Ni za ki wa lalata? Nawa za a baki?
Ni fa wallahi sai dai a ƙwace shi. Amma ni dai ba zan sai da ɗana ba. Ni dama rayuwata na san a wahala take. Na san ba zan taɓa jin daɗi ba irin na sauran 'ya'ya. Sai dai na gani ana yi a maƙota. Amma ku sani duk wanda ya ƙwace min ɗan nan ya tari yaƙi, domin ni ma ba zan taɓa barin shi ba.
Yanzu baban na Mariya yake yi wa rashin kunya?
A'a, Khadija dakata, ba rashin kunya ba ne ba. Ke sanin kanki ne kwana 2 ne ina naƙuda. Ƙarshe sai da aka kai ni asibiti aka ciro ɗan nan.
Mariya, yanzu abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. Ki ɗauko jaririn nan ku dawo gaban mu ku zauna daga ke har shi. Ba don komai ba sai don za ku fi samun kulawa nan. Ba kuma kulawa kaɗai ba. Yanzu ke Mariya a matsayin ki na budurwa, nan da ɗan wani lokaci za ki burin ki aure. To ina mai tabbatar miki da cewa babu wani mahaluki da zai raɓe ki da sunan zai aure ki kina tare da jariri sai zargi ya shiga tsakani.
Ta dawo ina? Wallahi ba za ta dawo min gida ba. Ta bani ɗana ta yi waje. Wallahi ba ta zauna min a gida ba.
Akan me ba za ta dawo? Ita da jaririn fa za su dawo gaba ɗaya su zauna.
Wallahi ba za ta zauna min a gida ba.
Saboda me?
Saboda ba na so. Wallahi sai dai ta ban ɗana ta tafi gidansu inda ta fito.
A'a.
Ni fa gaskiya ba zan iya haƙura ba, zan iya tafiya in ƙyale ɗana ba gaskiya.
Haka ne Mariya, ba wanda ya ce ba kya son ɗanki. Kin gane? Amma abin da nake so ki fahimta a nan shine, kin ga dai ke kika raini cikinsa kuma ke kika haife shi, amma asali tsatson jininsa ba naki ba ne. Ko ba gaskiya ba? To ina ganin zai fi kyau a ce ita ta shayar da shi.
Suleiman, yaron nan fa jikin shi yayi tsamari sai wani irin abu yake yi.
Lafiya, me ke faruwa?
Ka tashi dan Allah mu kai shi asibiti.
Yana ina?
Ba shi da lafiya ina.
Inna lillahi wa inna
Yanzu kenan ka zan ta rayuwa babu da.
Haba Khadija. Haƙuri za ki yi ki daina tada hankalinki. Kuma ki ta addu'a Allah ya sa mai ceto ne. Allah Ubangiji kuma ya baki wani.
Sau nawa zan gaya miki akan cewa ba zan ƙara haihuwa ba? Sau nawa zan faɗa miki?
Haƙuri za ki yi.
Ni kenan yanzu aka zan zauna a rayuwata babu ɗa. Wannan ma da na samu gashi babu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga duk wanda ya jawo mutane na. Mutum ai kwata kwata rayuwar shi babu lissafi.